Allah shi mun albarka, Allah sa an gama lafiya. Samuel na kawo gaisuwa.
Mai yankan shakku kana da ƙarfin ƙarfi, ko ba gidaje in ya ga da dan kai ne ma tana da wani. Ya ba albarkai ya ƙara yi mun nima, kai mun yi da kai wasu nan kai alfarma, mun ka tsaya mun ma mun da zai kashe jama. Ai da ma ciwo ya yi wani jini inda da wakali. Kai ka riƙe yankin da babu wanda ya kawo, Musa Isa Nuhul Kirzi suka kawo. Ka riƙe alƙarya da lahu ba wani yawo. Mai san tsairai sai sha'ani da ya kawo, ya dina razani.
Ya salam.
Manzan manzanci ka ajabta bahira jamilin musulmi. Annabi ya shi da fata na ina ma zai samu ya zamto mai makalita ya ka gani gani.
Da shi ya fake zayan nan akuwar Allah ya san gashi kuna gani. Annabi ya ka kira rana sanda ka so ta dawo. Ka dawo da ganin nan na yi ka makawo. Roƙa Allah ya ɗauke wani ciwo sannan kada ajiyar zuciya ta ta tafi yawo ai duba gani. Kada ka bar ni da kaina, ka ɗebe mu na so a ƙara wanke raina, ko me wani zai yi dan ya taɓa kuririna, ka sana yi mai uzuri kada na ji shi a raina, ka yi hakan gani. Wazan Allah ka waye kama da kamar ka, amma na kira sunanka da ni ya bayan harka, ta yaya za na kama da duka, ta yaya za na bar hidimarka? Kai ne abin da rabu ya baka, kai ne cikar cikar madadinka, ya mai isa da duk albarka, ba dikili da babu yiranka, mai wala sau fara za ka yarda da ni cikin mabiyanka, duk inda za ka ji na biyuka, shayar da ni ruwan sadakarka, da ce da ni ya Rasulallah ta jini kai nabi. Har da saƙon gani mai ƙarfin kadar da kai kan shiga kan manar sami ya ƙara shiga da ɗariya mulharabi. Assalamu alaikum jarumi mai tarwata ina guda mai ƙarfin da ba a yi maka jayya Muhammada an masa sallamar mama gudu gaba da jarabi. Masalan farko da ƙarshe mai ilimi kaisa, annabi kaisa, wallahi kaisa, kai da ka warware kullum ka jahilci da ke a makasa, ka gyara zuciyar ta daina tararrabe.
Kada Muhammad Sani naka.
Mai mukama masu girma kada su ya gaji da mu, Mahmudu Aminu masu wala ya kai mu, wanda baya yin mutunci da gida da hakimi. Kai ne rabu yake tartuwa da kai da tamuruna ya mabuɗin kai kuma ya haske zati jarumina ƙarshen wurewar mu kawai komai kai ke wala da ni. Sai Muhammadu. Ya gata sallah a shirya ta gaba ta lokaci kai da gatan dare da rana ko zai safa da yammaci kai ne a kasan kai ne a saman al'arabi. Ya kaula lokacin da alimu mudassiri ya na ciki ya na waje bai kallon annabi ka kusanci ka ga Allah babu tararrabe. Na saman daidai daidai ta sani ta arziki kai ne ƙofar saduwa da ilahu kai ne ran jiki annabi jagoran nisa zan doka ma ladabi.
Sai ya wuri dinga rantsuwa rashin rabu da kai. Sun mata kada wani komai tun kaunu babu su, sun mata an saka karama ne dukan mu da mu da su, ku bar su sai an harshen za su gane al'arabi. Kai ne kaya abin da mu yake so, mu zo da shi, mafitar zantuka na Allah, da ne maganin shi, makurar hankali mafarin daula, kashi farko rabbi. Ya mamu da haska garin Kano, ya tsarkaku, warware nauyi na shina, yalwar sa ta faku, gaba da bai cikata da kanka, ne su ne da ni. Allah ka yi salati wanda kawai ka kamata sai sawa, wanda zai dinga bai wa duka salatai hasken ci gaba. Da girman salatin rabu ka samu gani ina saka, ina saka, ina saka. Allah da suna mabani umma me makakina alazima. Allah ka ban hikima za ta wake mai yanayi. La salati ga na salami abun sarkin nan imani shi ne mabuɗin dukkan najimi mai yanayi. Assalamu alaika farduwa, assalamu alaika abduwa, assalamu alaika ahlu mai yanayi. Da farko dan shi mutum ne, amma ya yi daban a cikin mutane. Sun ga tuna. Allah ya shirya kira, rizata kuma mai basira, kamar shi ya ce wa Allah. Eh, a gashi na sarari baki ne, wani ne kuma mai tsawo ne, akwai farfara cikinsa, ado suka yi, ado suka yi. Eh, goshin sama yalwaci ne, mai mayalwacin kira ne. Mata da tambara ta daga tsakiya ruwa suka yi, an ruwa suka yi.
Idan sakara ne farin fari wani mulki ne, ai akwai yarfata a cikin sha'ani ya kai. Ai a bakin aka kulla kira ga jallar manyan marjan sura saman da saman kasan. Mai fararen haƙora manzan Allah a wawaye aka jera mai gidan ya murmushi mushiryar sa kalli take yi, kalli take fuskar sake waya take ga wani sace a tsaye ke ga shi ma kai sama ya tashi kana ya kaji da. Ya asali ya sarki ya kadiru rabbana ya ayyu abani makaman asali. Allah makarfin idraki riske asiranka, makarfin idraki riske asiranka, ga wanda ya ganka a cikin gajiyar asali. Ɓangaren masu famun ciwo, gaban wannan masu famun ciwo, yayin jamai masu sa yawo. Ɓangaren wanda zan taɓa mai jinyar asali. Allah jin ƙarfin ruhi, mallakan motsinsa, duk ƙarfin ruhi, ka bani duk motsinsa, in tabbata san zuciyarsa. Ka yi salati ga ruhi na sabati, ai salati ga ruhi na sabati, jirin sauti da jiyo ta yaya yi tafiya ba masanin hanya, ta yaya a yi tafiya ba masanin hanya, ba wani uwar gijiya a kai mu ga fadar gobe. Assalamu alaika ya sirrin laulaka, assalamu alaika ya sirrin laulaka, ya mai minka laika. Shirin kudura ya suke na irada, shirin kudura ya suke na irada, mai irada, kai ne Allah ya sani. Aka dora tun babu kujera, annabi da aka dora tun babu kujera. Mai kujera kai ne a kujerar asali. Mai kwarjalle mai sa jalle, mai kwarjalle ya mai sa jalle, annabi masa kujalle.
Su fahimta. Su fahimta. Mu abin da muka ce ba mu canza ba. Allah ya yi salati soyayye mai zamba mai ɗaukar sunaye kuma kula zamamu sirrin ruhina bacin ruhina wanda na ce ban canza ba. Ya sarki mubajjali mai mamuna ka. Allah sarkin wata alƙarya. A cikin takaka farare masu wuya. Aikin soyayya ka bani ƙarfi da tasirinka. Da ikon ka nake roƙonka. Da kwarjinan su farzatinka. Da sunanka da ke ɗauke fushinka. Bana wanda ya wuce an sauka. Mola ya sake masa koro. Mola ya shakir mashkoro. Mola ya hashir mashkoro. Ya ina sarki kamfani imamuna bai da irinka abin da za mu nema mu samu. Ya mai gida ban da kai ba mai ba.
Shugaba, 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 kai ne nawa, kai ne nawa. Ya na wani da ni kai ne nawa, ka ta wani da ni kai ne nawa. Kai ne nawa. Da jiki kai ne nawa ko babu jiki, Shi a numfashi kututture ka ji shi bare mana hula mai hukunta wanda ya so kula ba wani mai makarimul akhlaqi da kai ake koyi sai aka miƙa to kawai an ba Allah kai ruwan da ailala komai ka ɗauke duk abin da rabu ke so ba ka gidan tare babu mai iya Allah sai kai mai Allah wani aikin sai mai mutu da ruwa ta yatsun shi mai yin taku a dutse a gado sawun shi wanda baya yin fushi sai an taɓa Allah a hasanan nasu mafi dukkan da sharrin an masa kowa ne abuwa sunansa mai mukamul Allah shi ya zo da abin da hankula suka kasa su ɗauka yana da mata 11 tuku babu gawarsa yana gani ta bayansa kamar gaba na kalla mai gidan mai waige waige sai mai tsoro annabi ne mai saka makiya su ji tsoro shi ake sauraro ga bayi ga Allah wanda na kuke kowane motsi shi duk inda za je to yana ta Allah ya cuce shi saboda so ne suka kula ko da yaushe Allah
Yake so, ko da yaushe Allah farin cikinsa yake so.
Sai da ko da yaushe ya gashi bai da wata matsala Ahmadu ba Ahmadu ne kana shi kai haka kuna ya kawo shi ya fifita shi idan ka rasa Ahmadu ka rasa Allah duk halitta shi kaɗai ne Allah ya gode wa shi ya samu babu da babu
Shi aka tarawa fadila da basira.
Shi gaban ne a rabar nama kai daga Allah ya to tawaza a haɗa shi da dole a ƙyale shi a bar shi da Allah amma wolo kai ta kudura da zai
Kudura.
Taimake ni dan aina na aiki zanto ne ai salati ga nasaban al'arshi da zarcewa yawan bugun numfashi har azashi da mai sashi sashi wanda ba shi rafi idan sallama ga annabin annabta ita ya kamar rabo sila ta rabauta Madina a karɓe ta a ƙarar juna tudar ta zo Madina Bilal babu ya gaba. Bai kai babu ya gaba. Da sunan wanda shi ya gaba. Sai ya sai dai babu kuma a gaba. Ana yi salati da mamsar shi ba. Ya ƙara shigar da mu can gaba. Allah a sana sai ma ta can gaba. Daga rana da ba mu san su ba. Su ne jirgin Nuhu da bai tashi ba. Assalamu alaika ya shugaba. Assalamu alaika ya shugaba.
Amsa ko ba zan ji ka ba, dan Allah ka ji ka na ji ka ya shugaba. Dan Allah ka so ka na so ka ya shugaba.
Dan Allah ka bi ka
Shigo ta ƙofar haske, wannan shi ne buƙata ta. Eh, tare da kai kai wuce ne ya maka koyaushe, ɗauke duk tunani na daga yunkuri na mai kushe. Kara gari makurar matsayi a cikin ka ina she. Kuɗi da shan kusina na za halitta.
Duk shekara aka yi.
Ya Imamu, ya Imamu, ya Imamu, mai mukamin laulaka.
Komai wallahi. Haka shi.
Kama da harshen kakara da dukan halittu ba da biyan
Sarki mai rauda, mai shafaki, mai malawi, salamun alaika. Sarki mai abin hawa alfadari, salamun alaika. Sarki mai abin hawa rafafi, salamun alaika. Sarkin da ya shiga fadar Allah ya ce salamun alaika. Salamun alaika. Ya wanda Ubangiji ya shi, assalamu alaika. Ya ci ake, salamun alaika. Ya wanda Jibril ya masallama, ya ce Allah ya aiko ya ce a gaishe ka. Ai maka sallama, me kake so ai? Wanda ya so haka ake yi, yadda ya so haka ake aikatawa. Salamun alaika, mai Barramu, mai Abubakar, mai Umar, mai Usman da Aliyu.
Ya sayyidi kai nake wa yabo, karan madadi kuna narke a yabo.
A ɗauke da ma muke. A ɗauke muke.
Mulkin ka ya zarta aikin burga, albasu da ƙara shimfiɗa da shiga. Ka
Ai ni shekara aka yi.
Salatu wa Hakan ne saman ne, martaba hakan ne, daga jiya sarki Imamu. Ya Imamu, ya Imamu, ya Imamu, ya Dan na san fitar ba za ta kare ba. Allah ayi salati ga wanda nazari mai karewa. Ya san wanda ba a tona ba. Allah a saka da Fatima
Duka abin da na sha daga can na yi karɓa. Adama ta sami masu doki ba. Abin da ke a zuciya ba zan fito ba. Burina in same ka ban ɓoye ba. Ko na rayu ko na mutu ba zan
Ce ko na rayu. To ba jama'a, kalmar ko a rayu ko a mutu aikin ta ya fara bayyana. A ya kamata ku fara rikewa, ku fara ganewa. An zo lokacin da ko a rayu ko a mutu akan manzan Allah. Ya kamata kowa ya kawo hankalinsa cikin kansa jama'a. Aji. Da Allah ku yi haƙuri. Wai yau mutanen Kano, wai yau mu ake goranta, ake cewa ba a taɓa janabin annabi mu kashe. Haka ne ko? Kai ɗan dakata. Jama'a, a ce mai ɗan dakata wannan. Wai mu ake cewa wai aka taɓa janabin annabi ba mu kashe mutum. Jama'a, mu dawo hankalin kanmu. Wato ɗazu nake gaya wani bawan Allah, na ce da idan aka ce min da makiyin annabi ba na yadda. Idan aka ce min akwai mahassadin annabi wa annabi hasada ba na yadda, amma yanzu fa ta fito biyu. Jama'a, ku shiga hankalinku fa. Jama'a, wallahi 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 ku shiga hankalinku. Dan Allah ina da tambaya guda ɗaya a yanzu. Daga ran da aka ce wannan matar ta yi wannan abin zuwa yau, daga ranar, daga lokacin zuwa yau, an tafi kwana 4 ko 5 ko? Daga garin da ta yi zuwa sauran garuruwa, gaya mun wani waje ne baka ji labarin wani abu na bala'i ya fara faruwa a cikin Najeriya, kuma ba a zaton abu kaza na bala'i zai faru? Gaya mun wani state ne. Ko ba ka bibiyar labarai a tsayin jami'a ta ka ta banza ce. Na yau na Kano ma yau ya fara diran masa.
An shiga ruɗu, wasu su ce bom, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To kada ku ce haka. Me tun ajiya aka fara haka kawai ce wani a bakin titi muna fito kawai wani ya sa bindiga haka kawai ya harba wani a titi, a bakin titi haka kawai, a bakin titi akan tabar ₦10 kawai ya sa bindiga ya rube shi. Jiya an saci dakaci. Jama'a, ba kawai ina gaya muku don ka ji tsoron a sace ka ba ko masifa ta same ka. A kasancewa Allah ya mana afuwa, ya ce ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fi min annabi yana ciki ba za a azaba ba, amma akwai gargaɗi da Allah yake wa bayi ko. Jama'a, jama'a, ni dai na farko ina gode wa Allah, Allah bai taɓa kaddara mun na ji wani nau'i daga bala'in da ake danganta daga annabi ba. Sannan kuma abin da na sani a ilimi na, ko zagi ko aibatawa ko munantawa, babu wani abu na tawaya da zaka jingina a janabin annabi ya ce yayi tasiri a janabin annabi. Sai dai sharaɗi shine in ka aikata, dokar nan da Allah ya sa a zartar ma ita ce tsira. Amma hakan da kai ba ko yana nufin annabi ya tawaya bane. Baka isa ka faɗi wata kalma da za ka faɗa wai dan ka faɗa a ce annabi ya tawaya, saboda shi Allah ya gama cika shi. A girman shi ne yasa ko silifan annabi ko maɓallin jikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan ka munanta, hukuncin ka kisa. Jama'a, ko takalmin manzan Allah ko maɓallin rigar annabi, in dai a jikin manzan Allah yake, na manzan Allah ne, ka aibata, hukuncin ka kisa ne. To ku yi haƙuri, ba kuma wai zan shiga irin abin da ake kamar siyasa ba, kamar da siga siyasa. Ai za ka ji ana ta yaba wa Sakkwatawa ciwo ko ana cewa sun yi ƙoƙari, kuma sun yi ƙoƙarin. To sai abin sai ake nema a mai da shi kamar a yanzu nan lamarin sai ake nema a mai da shi kamar sigar siyasa. Sai yan gari kaza su ce mu ai ba a wannan a garin mu. Jama'a, kaddara ma kowa yana tasirantar da haran shi, ma'ana yankin shi. To abin da zan ce mana a yanzu, ana saurara ta, ni dai ban jira tsammanin cewa a nan babu wanda idan ka ji ya soki janabin annabi, ban jira a nan akwai wanda zai iya, babu a ce wai akwai wanda a nan zai iya ganin wannan mutumin ya kasa yanka shi, ban sani ba a nan. Ni dai na yi muku wannan shaida. To ana ganin cewa kamar wai ana ɗauke kai ko ana banzatar da abin. Ina ganin ba nan ya kamata mu taɓa ba, amma abin da yasa kuka ga na taɓa nan sigar saboda in sunkuri zuciyar ku. Jama'a, ba wai mutum ya taɓa janabin annabi ba, wannan takau an ma wuce nan. Daga yanzu a gaya annabi mukami kala kaza, ka zo ka ɗau wani ka gaya wani annabi irin wani, sai mun ci uban baban. Tunda an fito da wato ana ɗaukar wasu sigogi a yanzu ana neman a siyasantar da lamarin annabi, so ake a fitar da zahiri siffar zatin, to za a fito da ainihin kaɗaita darajar annabi Muhammadu. Na rantse da Allah, ko a wawa ko a baki ko a teburin karatu aka ƙara cewa annabi mai girma ne da sifa kaza, aka ƙara ɗaukar wani ɗan adam kuma aka ce mai girma ne da sifa kaza, wanda ya karanta wannan sai mun ci uban babansa. Kowa yake, kowa yake yi, saboda akwai sigar rashin kunya da rainin hankali a cikin abu. Kun gane abin da nake nufi kuwa? Mu akramakumullahu, a iya yau da goben mu za ka san cewa in dare ne mun riga mun ba annabi.
An gane, ba mu da wata kasuwa, ba mu da wani wajen zuwa don nishaɗin kai da kai. Komai rashin kunyarka, komai bibiyar kwakwaf ɗinka, ka san a haka muke, ka san kuma ba annabi rayuwar mu. Sannan walau a harufan, walau a aikin mu, walau a waƙar mu, ka san manzon Allah muka ajiye shi kaɗai muka nufa. Don haka jama'a, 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 mu hankalta. Mun yadda anan an taɓa, an taɓa, an ba mu taɓa, amma idan ba ku manta ba, shekara zan iya cewa 40 tun kan a haife mu. A garin nan akwai wanda ya taɓa janabin annabi a garin nan. Ko ana a garin nan, ba wai a ɗaki yake ba, a inda yake da tsaro aka tattaka aka je aka ciro kansa. A cikin wanda suka akwai a cikin saƙon da ya taɓa sarki a garin nan. An yi ko ba ba? A garin nan aka fara irin wannan hukunci. Idan kuma ba a nan bane, ku gaya mana. Eh, to idan kuma ba su sani ba, a ba su labari. A garin nan, a inda ake kulla mutum, har inda akwai inda kai bursin security, to can aka je aka ciro kansa. Don haka ba wai za mu ɗau ko ni ɗan gari garanci a gari na ba za a yi wannan ba. A so nake in tuna mana an goranta mana, kuma mu yadda mu karɓi raunin, ba wai ji za mu yi muna yi ba. Amma ku ji, ‘yan uwa, ‘yan uwa, ku ji, ku ji, ku ji. Ana saurara ta? Kuna ku fahimta abin da nake gaya muku? Don uwar mutum ba wai yayi lafazi ba, a i ɗauki kalma sukutun wacce za ta bada a satin ta kai da kaji an ce za a ce Muhammadu Rasulullahi, ko idan aka faɗe ta za a ce sallallahu alaihi wasallam. Muka ji mutum ya danganta wannan kadar zuwa ga wani annabi, ko da wancan mutumin tsarkakakke ne, to shi wanda ya faɗa za mu ci uban babansa. Ina jaddada muku ne, za kuma ku fara ganin na aikata ne a satin nan. Kuna ji? Kuna saurara ta? Alhamdulillah. Ƙarshen abu dai a ce za ka mutu, ko a ce za a ɗaure ka, ko abubuwa makamanta ga su nan dai. Amma ɗaure kan sai me? A kashe ka sai me? Ai dama ka ce manzan Allah ka ba ko? To jama'a, jama'a, ku dawo hankalinku. Jama'a, ku dawo hankalinku. Jama'a, ku dawo hankalinku. Ku dawo hankalinku. Dama wani abu baya faruwa sai da wani abu. Kuna da ku fuskanta ta da Allah? Wani abu baya faruwa sai da wani abu. Yanzu in banda halaka, ba zan taɓa manta ba, shekara 1 ko 2 kenan na yi wata, aka yi wata kasida, idan ga Mahamudu ko ba zan iya ta waninsa ba, saboda ta fitowa da aka ce uban wani a cikin kasidar. Akwai inda aka ce uban wani, akwai inda aka tauye wani, akwai inda aka zagi wani. Wannan kalma aka faɗa ko idan ga Mahamudu ni ba zan iya ta waninsa ba ko sai aka akwai wanda a ciki baran fito in gaya muku karara, ina tare da su suka daina kula ni. Ƙarshe wasu a cikin zantun kai wani a waƙa sai yake sa ni, saboda kawai na yi kalmar idan ga Mahamudu ko ba zan iya ta wani shi ba. Haka ne yan uwa. Kuma muna zaune da kowa ne, walau ne sallah, walau akasinsa, da amincin da Allah ya sa mana tsakanin mu da shi na manzan Allah. Shi kafiri idan yayi ana zaune da shi ne, ko kafin ya zaman da ake da kafiri ana zaune da shi ne saboda amincin da Allah ya ba su ko na cewa Kafiran menene su? Akwai kafirin amana ko wanda ba zai zagi addininka ba, ba zai zagi Allahnka ba, haka ne? Ba zai aibata Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam ko? Amma yayin da ya karya waɗannan ƙa'idojin ba, wannan amana tana nan. To shi kuma wanda kuke tare yana kalmar, yana ikirarin cewa yana cewa la ilaha illallah, yana sallah, amma ya raina janabin Allah da manzan Allah. Ana fuskanta ta? Yana abin da ya ga dama, baya jin kunya Allah, baya jin kunyan manzan Allah. Igaya annabi, igaya wa akasin annabi abin da zai gaya wa annabi, kuma ya ce ai da annabi, ko kuma ya tsinka zaren ma. Kuna fuskanta ta? Ya tsinka zaren har yana iya gaya wa abin da kai ka san ba a gaya masa. Tunda muke ko ka taɓa jin cewa annabi Allah? To menene hukuncin wannan shi wanda ya wannan, wanda yake cikin rumfan musulunci, me hukuncinsa? Eh, mutlakan me hukuncinsa? Eh, me hukuncinsa? To jama'a, an shiga mana da rudani, ku yi haƙuri. Ina jin ran da aka yi wannan abin, ranar na fara tura saƙo, tun daga ranar ban ƙara magana ba. Ina jin ranar yaushe ne? Ran Juma'a ne ko? Juma'a ne ko Asabar? Juma'a ce. Ranar Juma'a ne, Asabar, Lahadi. Sai na gode wa Allah, sai na ga kowa ya fara fuskantar abin da ake so ya fuskanta. Abin da na so in yi magana a kansa na biyu, ban so in ƙara wani ba. Abin da na so, akwai wanda na dinga tuntuɓa, na rantse da Allah ina jin an wuce awa 24 nake tambayar wani babba, nake cewa wai yanzu midiya ta Najeriya ba za a iya kulle ta ko da sati ɗaya ba? Wato da ya mun wani bayani sai na ga gaba ɗaya rayuwar mutane ta ta'allaka, tana zaune a cikin wannan net ɗin. Da za a rufe midiya a ce ta Najeriya awa ɗaya, to akwai wanda har ransa ma zai iya rasa. To shi addini yana kula da masala, ba wannan akan annabi ba fa masala ba a masala, masala ɗaya kawai a ba annabi, masala ɗaya a girmama annabi. To amma abin da za a kawo shine na farko, jama'a mu kula, mu kula. Duk inda na san in na ajiye kalma kaza wani zai keta alfarma Allah ko manzan Allah, to kan na sa ta a wajen. Ana saurara ta yan uwa? Tunda idan muka kula asalin musibar, ba zai yi a ce ba za a yaɗa kira ga Allah ba. To amma duk sanda za ka yi aiki ya zama na ka yi shi gwargwadon yadda matakin shi yake a wajen, mana ka ajiye abin a inda yake. An gane kuwa? Yanda marasa kunya arnan nan suka zama marasa kunya, duk da yanzu a kwana biyu nan an ja musu kunne don uwar ubansu, ko sun samu jan kunne. Yanzu abin da ya faru a nan Sabon Garin, wani ne ya je yayi? Allah ne ya aiko da aikensa a wajen ko? Gaba ɗaya gaba ɗaya ka shiga wajen a ɗazu kamar an yi shara haka ga unguwar. Saboda me? Allah ya jefo ɗaya bala'in tsoro ko? Dama yana cikin abin da Allah ya ga dama zai jarrabe ku da shi, sai ya jefa muku tsoro. Haka ne? To ya fara jefo abubuwa na tsoro. Dama can akwai su, amma a daga Juma'a ga kula zuwa an ƙara musu ƙarfi. Don haka mu yanzu ɗan uwa musulmi mu cire wannan tsoron na cewa ina tsoron zan mutu, tunda dai na san akwai wanda ana wannan jarabar tare titin baya kwana 3 bai tafi ko Abba ko Legas ko Watari ko Ina ne inda ko ya suke ko Neja ko Kaduna dan ɗauko kayan da in ya kaya sayar zai ci abinci ba. A haka akwai wanda yake rasa yin haka, a haka ake zuwa a yi ko? To jama'a, a hakan, a hakan, a hakan za a kara janabin Annabi. Daga yau shafinka, in kana da kishin manzan Allah, za ka iya kayyara shi. In ba mutum ne ya faɗo maka isuka a shafinka ba, misali, ba kai ba shafinsa in ba masoyin Annabi ba ne. Tun da ka duba, ba za ka iya gaya maka wani abu. Duk wani shafin arne ka je ka duba, idan akwai mabiyansa, followers 10,000, 6,000 musulmai ne. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Wannan ba tawaya ba ce? Ba gani suke kuna bin su kamar ba za ku iya rabuwa da su, suke muku abin da suka ga dama ba? Ku daina bin shafukan su mana.
Gaskiya ne wallahi. Wallahi haka ne.
Sai mutum ya zo ya ajiye lamarin Annabi ko wa'azi ko waye, sai ka ko a gaban ka ne ka duba, idan ana dubawa da za a zo kan wa'azi, zai ga mutum ya tura ya gaba, ba zai tsaya saurara ba. Da amma da waƙa ce ko nana yi, idan a kwana ɗaya aka sa ta, ka je ka duba, ka sa waƙar yabo, in ban da tasirin Annabi Muhammad da ya canja abin yanzu, amma ka je ka duba a sa waƙar yabon Annabi a kwana 7, kaddara a samu mutum 10 sun kalla a minti ɗaya, idan irin waɗannan suka sa, ka je ka ga mutum miliyan nawa ne suke kalla. Kuma ku kuke kalla.
Gaskiya ne.
Wa yake kalla?
Gaskiya ne wallahi. Haka ne wallahi.
Duk da waɗannan su ne kafofin da suke ganin ba ma ku san kanku ba, saboda ba ku da abin da kuke ɗabbaka abinku. Dan Allah, na faɗi akasin gaskiya? Abin da na faɗa haka yake ko ba haka yake ba? In muku misali, akwai wani abu da aka faɗa a satin nan, ina ɗau abuwa satin sallah, a cikin ranakun tahajjud, ranar 27 ce, sai na ga wani ya rubuta wani sunansa, sai na gaya muku ma sunansa, sunansa Aisami, a wannan yake wannan garin, garin shehun nan Guru. Ranar 27, ranar ina jin an saka wani match ko tsakanin Barcelona da Madrid ko ɗayan biyu a cikin wannan ranar. Wanne ne? Akwai wasan da aka sa haka ne, sai ya rubuta ya ce lallai yau za a rasa, sai ya rubuta kamar sai ce ne ko lallai yau, in dai tabbas yau ne daren Lailatul Qadari, to ko za a rasa shi da yawa. Karfe nawa aka sa wasan? 8. Awa nawa ake yi?
Awa 2. Haji ba haka ba.
Eh, Allah, ranar awa 3 aka yi. Eh, an yi asalin yadda ake buga wasan haka aka buga shi. Ku yi tunani mana. Wallahi ban san wannan ba, amma abin da zan faɗa na gaba, mike nan ta mutu, wallahi ta zama ku ƙarshe sai da aka ƙirƙiri wani abu aka ƙara tana lokacin. Wallahi magana da zan kenan, Allah ya sa shi ya magana da bakinsa, kuma ya faɗa ya ce wallahi awa 2 aka yi da rabi. Ina jin awa nawa ake yi? Awa 1 da mintuna ko? Amma ya ce awa 2 da rabi aka yi.
Minti 120.
Minti 120 aka yi. In ji gashi yanzu. Shiri su suka shirya fa da kansu, sun san lokacin da za su taɓa ku tsakaninku da Allah.
Haka ne.
Na san ai ba na wasan ne. Ba na. Ku auna, ku auna da hankalinku. Harshen su ɗaya ne, siffar su ɗaya ce, aikin su ɗaya ne. Abinda kafirin Najeriya zai ma, shi na Amerika zai ma. Amma ka cire Amerika, abinda musulmin ya suna ma unguwan nan, abinda musulmin kun tauye ma, shi na ƙofar Kabuga zai ma, na Ƙarshe ɗan mutum mafi aksaran ka ce musu 'yan kadiriya ne, la'alla ka samu ɗan ƙofar Kabuga 'yan Tijjaniya ne. Ana haɗa kai a abin da ya kamata a yanzu. Kowa sai ya kare aƙidarsa da fahimtarsa, kowa da malaminsa, wanda kuma ya faɗi ra'ayi gani daidai da ra'ayinsa shi zai bi. Kuma a cewa ana so a gyara duka waye annabin mu a tattara ajiye duk abin da akwai abin da na yi wannan magana kafin na tafi, na ce akwai wani abu da za ka yi wanda annabi bai kawo ma shi ba. Duk da ana shiga rudani a haƙura da uban kowa a da ba annabi a za a sai ta ko ba za a sai ba. Amma son rai ne, mu ba za a raina mana hankali ba. Kuma billahi duk wata gaba da kaji an ta abu kuma mun shiru, akwai masu cewa mai shiru ne muke shirun wallahi. An fuskanta a akwai masu cewa a shirin ne, ana shirin kuma dan biyayyar Allah ne. An gane, amma ya kamata jama'a mu hankalta. A wayarka, abincinka, tsarinka, ka je ka tattara, ka zauna kai wa kanka adalci. Yau ka ware awa ɗaya ka ga tsarinka da kake na musulunci wanda annabi ya shiryo ma da wanda kafirai suka shirya kake kansa, ka ga wanne kafirin jaye a kai, wanne ne rayuwarka ta fi miƙewa a kansa. Don girman Allah ka je kai wa kanka hisabi. Ga tushe sai a zo, sai abin ya zo ya riga ya faru. Yanzu misali, in muku misali da abu, muku misali da TikTok. Lafakar ka rantse da Allah, na rantse da Allah, ba wai zan faɗa da alfahari ko don jin wani abu ba. Abin da ya fara gayyar TikTok aka fara lamarin annabi, ka je ka duba lokacin da aka muka Ismail Ibrahim suka takura da sa kasidu ne. Ismail Ibrahim na jin shi ne bankinsa ne na farko ya fara wannan ƙarfin ko Ibrahim ka ci awara wajen sa majalisi ta yabo ta waye. Idan ka shiga da an ka buɗe TikTok, kun banda abin arna da shashanci ta waye da abin Hausa na su ma na hauka, ba abin da za ka tarar. Amma da aka zo aka matse shi, aka takure shi, muka sa aka ƙara faɗaɗa shi, wancan ne aka wancan ne aka wancan. Dan annabi, ka taɓa buɗe TikTok a yanzu ka wuce mutum biyu baka ji ana annabi ne su jira ko wani abu? Ka taɓa tura hoto biyu baka samu haka ba? Dan haka kana iya da ƙarfi, za ka iya gayyarawa, za ka iya canjawa, za ka iya hanawa. Amma yanzu da waƙar turanci ta fito sai ka zama na akai kaza kaza kaza, kuma yana tsalle wai yana nishaɗi. La'alla idan ka duba ƙarshe, idan ka duba zagin ka ake, in ba zagin ka ake ba, ba ake akan wannan zancen. Ku yi hankali ba jama'a. Yanzu a dukkan mutanen da suke kan TikTok a yanzu, wanda ake gani su ko da yaushe, wanda ake ganin kamar su ne fofula, ku ɗauko min wani abu na addini suke yi wanda suke amfani da wannan damar da suke ci gaba da ci gabar da addini.
Wallahi babu shi. Wallahi babu.
A cikin waɗanda ake ganin akan TikTok ɗin, kaddara jahilai ne ba sa zuwa makaranta, wannan shashancin suka ɗauka. Amma ko jahilai ne, ai sun san gidan, sun san Muhammadu Rasulullahi, tunda a ƙarƙashin rumfarsa suke rayuwa. Don haka wannan abun ba wai na mai majalisi ba ne, ba na malami ba ne ba. Abin da ya shafi janabin annabi, da jahili da malami da mai hankali da mahaukaci, dole ya fito ya magana. Kuma har arna yanzu da aka fafara musu wuta, ba arnan ne daga baya suka zo suna cewa Deborah bata daidai bata kyauta ba? Eh, to.
To da ba a yi wannan abin da aka yi na yanzu ba, za a zo wannan wajen. Don haka jama'a, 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 ni dai yau bara mu fito muku a mutum. In dai mutum ɗan da'irar Tajul Izzi ne ya yadda a cikin wannan tafiya yake, ko a nesa yake ko a kusa, in dai zai ɗau social media sa ba ana ka kai nishaɗin ka wanda bai saba da ka'ida ba, amma in dai ka saka abu biyu na ra'ayinka, baka saka abu takwas da zai faɗi girman annabi ba, ni da kai, in dai ni da kai ne, tsakanin ni da kai Allah ya isa. In ka san ba za ka iya zama akan wannan sharaɗin ba, laka dinuka waliyadi.
Allah kula.
An fuskanta, babu takurawa, ba lallai ba dole, amma in dai ka san ni za ka yi da gaske kuma za a iya ganin ka, ba kawai na muku magana wanda za ku ga na gaba gaba ba, in ga wanda za a iya cewa gashi su da ma ka je ka duba, in dai za ka duba za ka ga wannan abin da ake shi za ka tara a kan feji. To in dai ka ga cewa kana iya zuwa ana majalisi ka tsaya ka saurara ne, to mu ga yadda muke so. In ka ga za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba, to dama mu mun san ba layin mu bane kai. Wannan abin da na faɗa ko a can haka suke. Yau sai wani daga cikin mawaki ko ɗan fim sai ya fito sai ce masoyana, ba haka suke yi ba, yau zan hallara a fili kaza, kowa ya zo, sai kaga sama da mutum kaza. A sati 5, wata 2 da suka wuce, akwai sanda Wizkid ne ko Davido kawai ya tura akawun, ya ce ga akawun nan a tura mun birthday. Kafin awa 24 Davido ko suke ce mai aka haɗa mai miliyan 250. Yanzu da Shehu Tajul Izzi zai ce ga akawun za mu maulidi, ta za ya fara bara. Abin da za a fara cewa ke kai ka san kuma ƙarya kake wallahi. Wala iya riga ta aka baka da kai ka sha wahala. Wallahi iya riga ta aka baka da ita sai ka sha wahala. Wallahi iya riga ta aka baka da ita ka sha wahala. Don haka dole, dole, dole jama'a mu dawo hankalin, dole mu dawo hankalin jama'a, jama'a mu dawo hankalin. Idan za mu fito mu, saboda abin da na ƙara fuskanta, ku ba da hankali, abin da na ƙara fuskanta shine wato kusan irin wannan lamarin mun ɗauke shi ne kamar a matsayin nishaɗi. Kawai a fito a yi waƙa, a ji daɗi, a yi tsalle ko. To gaskiya ya kamata in za mu gyara mu gyara.
Insha Allah za a gyara.
In za mu gyara mu gyara. Ba wai sai mun ce sai ka zo cikin ƙungiya ka ce ko da'ira ka kawo taimako kaza ba, akan kanku za ku iya yi. Abin da kuka sani, idan muka yi abu kaza zai taimaka mana wajen ci gaban musulunci da abin da Annabi Muhammad ya kawo, ku yi ko da ku uku ne. Idan ba a samu wannan ba, au idan ba a samu jumu'a ta yadda za a haɗu sama da mutum 100 ko 1000 a yi ba, to ko uku ne ku yi haka. Amma Allah ta yi wa atasimu bi hablillah jami'an, tattarar ita tafi alheri. Don haka ina tuna mana jama'a, gyaran da za mu fara yi shine a tsakaninmu mu gyara zukatanmu. Don Allah a nan ku bani hankalin, don Allah kowa ya ban hankalinsa. Ina jaddada kuma kullum kasidu na abin da suke nuna ni, in dai mutum na manzan Allah ne, ni da shi, ko dan mai ko dan wace firka ne, ina tare da shi. Haka ne kuma da kana bibiya ta da duk wanda nake tare da shi, ni ba ruwana da bangaranci, kuma ina jaddadawa har yau ka.
Je ka riƙe ɓangarancinka, a ina nake ba ruwanka da ni. Kai dai a inda kake ka tsaya inda kake. Tsayuwarka inda kake da tsayuwa na inda yake ba shi yake zai sa ku yi faɗa ba. A wannan fahimta ce, abu kaza na fahimta, kamar me ake to, kamar mazhaba ce. Wani ɗan Shafi'iya ne, wani ɗan Malikiya ne, wani ɗan Hanbaliya ne ko? Amma duk ina za a je? Duk ina za a je an tattara? Abin da ake so kawai a yi daidai da abin da Annabi Muhammad ya kawo. Shi ne fa abin da ake muradi. Muradi shi ne a yi daidai. Wai duk abin da ake yaƙi ake abuwa na ko abuwa ne? A muradin da ake a yi daidai da abin da Annabi ya ka, abin da Annabi ya samu a yi irinsa, a kwatanta irinsa, a yi daidai. Haka ne? Don haka to mu kawo hankalinmu cikin kanmu, ɗan uwa. In za ku gane, ku gane. Ba ruwan wane, ba ruwanka da aƙidan wane muddin ba ta kafirci ba ce. Ba ruwanka da aƙidar wane muddin ba rashin ganin girman Annabi yake. Wane je riƙe aƙidarsa, ya je riƙe fahimtarsa, amma muddin zai girmama manzan Allah, zai ga girman manzan Allah, zai yabi manzan Allah, ku haɗu ku gaisa ku rabu. La'alla dama ba kasuwar ku ɗaya ba, ko ba unguwar ku ɗaya ba, ba koman ku ɗaya ba. To na unguwar ta kuma ka ma'amalance su, a bani hankali, ka ma'amalance su da ɗabi'a ta manzan Allah. Ka ji tsoron Allah a cikin komanka. Annabi ya ba da wannan formula: ittaqillah haisu ma kunta, sai ce me? Wa atabi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha. Ko ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ka gayyara mummunan ka, duk abin da ka san in ne wani zai ji haushi, wani zai ji haushi, ka daina yi, ka dayi masa wanda zai ji daɗi. In ya ji daɗi, mai ribar ka? Na tabbata na ce aksar waɗanda suke da makiya ko suke ganin wani makiyinsu ne, su suke gayyato wa kansu makiya. Ana fuskanta ta ai. Don haka jama'a, daga yau, daga fejinka zuwa mu'amalarka zuwa wani aikinka, in dai zaka kana son Annabi da gaske, to akwai irin abin da suke sawa don ɗabbaka addini. So yanzu bara muku misali, kada in ja ku da nisa saboda yanayin lokaci, amma ka je ka duba, idan ka wuce, ana saurara ta, idan ka wuce su zai Aflams, MBC Action misali, ka dawo ɓangaren nan Afirka, ba za ka buɗe tasha uku ba sai ka tarar da coci, kuma ta fi 100 wallahi a jikin waɗannan tashoshin. Ka je ka buɗe, in baka sani ba ka je ka buɗe. Duk tashar da ka buɗe kuma ba sa cikakkiyar awa ɗaya sai kaga coci suke haska da abin da suke yi a coci. Daga yanki haka da yankin Afirka nan, Ghana nan, Najeriya da su Chad, ka je ka haska, in dai tasha ce mai ƙarfi ka buɗe ta, in dai ka buɗe ta za ka tarar da cewa daga coci sai abin da ya shafe su. Don haka jama'a, duk waɗannan suna ɗaya daga cikin ƙofofin da za mu kishin Annabi, mu kishin addininmu a kansu. Wayar wuraren kallon mu yanzu akwai, yanzu tun da aka buɗe, ka duba da Allah, ina da tambaya, ga mun tasha ɗaya da ka sani ta musulunci wacce al'amuran musulunci ake gabatarwa, ba ta Maka da Madina ba, kowa ce ka sani. Kaga wannan ya ce Alfaida, wannan ya ce Sunna TV, sai wace Afirka TV ko duk suna sa wa'azi. Al-Minhaj.
Hijira, hijira, hijira,
hijira.
Manara.
Manara.
Su ma akwai sa kusha kusha kusha. To amma abin da nake so kuma in haska muku, na gaya muku saɓanin fahimta ba laifi ba ne, su kan fahimtar wani akan fahimtar wani shi ne matsala. An gane ko? To su ma jama'a a gane fa, akan wasu kowa akan fahimtar su ya gina ita tasha. Haka ne jama'a, haka ne. Duk wanda ya gina akan fahimtar su ya gina tasha. Kaje magana ake ta adalci ba ko? Abin da nake so ka samu tasha kamar ta Madina, ba a karanta wani abu na fahimta ta abin da ya shafi musulunci yadda wani in ya ɗauka kawai zai karɓa ya shiga musuluncin kai tsaye. Ka kawo guda ɗaya banda ta makarantar Madina. Don haka jama'a, hane ko ba haka bane? Don haka mu kawo hankulan mu. Duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo mana raini, har wani ɗan iska wanda ko sakandare ba ta gama ba, ko a jami'a take ko a sakandare ne haka, jami'a ce ko a kwaleji, dan rashin kunya ko kwale a fannin nasu ma ko mataki na uku ba ta gama taka ba.
Iska tsinanniya la'ananniya.
Amma wai har da ta yi abu da take faɗa wai ba abin da aka yi sa'ayi. Yanzu ta tambayi Maliku ba abin da aka yi sa'ayi dan uwarta.
Tana can yanzu tana karɓar gashi.
Dan uwarta ba ta. To daga yanzu kuma ni san da na magana ta daren Juma'a ba fa ban zo kanta ba fa. Abin da na ce, duk wanda aka kare janabun Annabi ya ji bai mai daidai ba, ubansa ya ci wata. Abin da kawai na ce, ai ban zo kanta ba tukunna, ban zo kanta ba a lokacin. Don haka jama'a, jama'a, in za mu dawo hankalinmu mu dawo. Abu da abubuwan da na taɓa da yawa, wasu arfa na tattaɓa su abubuwan, ana ji na? Da yawa wasu abubuwan a arfa na taɓa su. Ya kamata ku ya dawo cikin hankalinku jama'a, ku dawo cikin hankalinku. Allah ya gyara mana, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya tabbatar da mu kan bin manzan Allah. Salatu wassalamu ala rasulillah.